A time shi ba sai dai time bobo.
Barin wasa sarki na, muna kiran ka Hizbullahi, zo kai aikin ka tsakar dare hana tafiya uban umbaji zaki mai dogon zamani ya azanin aljannu dodo mai rafa ne sarki kiɗa duk duniya, sarki kiɗa duk duniya, sarki kiɗa duk duniya, sarki kiɗa duk duniyan nan. An ce ba a yin jama'u, to amma ni na yi jama'u. Abin da yasa na jama'u, idan kai yamma har yammai gaban yamma, ko ka taɓa jin wani waƙi da Mamman Shata, ko kai arewa har are gaban arewan, ko ka taɓa jin wani waƙi da Mamman Shata, ko kai gabas har gaban gaban gabas ɗin ma shi kaɗai ne ba ai ba, ba za a ƙara yi ba. Tamar bi hamdulillahi na mawaƙa la sharika lahu, amma fa na mawaƙa wanda baya da abokin tarayya ko gwani mutum inda mutum mawaƙi ne shi. Zaki Hizbullahi dodo ya dar Allah tambari a jika sababu rugun ko lahira ya jika jirgin sama ko batan tsari ta sanka zaki mai dogon zamani. In ba kai ba dan wa da fazazi wani mawaƙi ne aka samu a duniya ya yi waƙa a ji daɗi, ya sabuwar waƙa a ji daɗi, ya tsohuwar waƙa a ji daɗi. In ba kai ba dan wa Alfazazi wani mawaƙi ne wanda ya teku da waƙa har aljanu suka yi masa guda suka ba shi raƙumin ruwa ya kiwo. In ba kai ba dan wa Alfazazi wani mawaƙi ne wanda sarakunan nan 12 suka yi masa kirari. Sarki Kano ya ga Alhaji Mamman Shata ya ce mai Shata ikon Allah. Sarki Katsina ya gan shi ya ce hukunci Ubangiji sai ido. Sarkin Zaria ya gan shi ya ce wannan ɗan Allah ne. Sarkin Musulmi ya gan shi ya ce kun gonga da Allah ya yi shi. Sarki Shehun Borno ya gan shi ya ce kalma ya girga ne babu. Daga Galadiman Borno ya gan shi, Galadima yana cewa mai gangama a kuluca ta fi ci mu Alhaji Mamman Shata. Sarki Sarkin Yola ya gan shi ya ce kuturi an faɗa kwaɗa jele ba mata kar mamu. Sarki Oguma shi ya gan shi ya ce wugiyo go wugiyo ga akula ako. Sarkin Behun ya ganka ya ce alkurkuru abaloshi kai ba mamu ma tukururu. Masa'udu sarkin Makka da gan shi ya yi jawabi. Zaki bakon Madina bakon Safa da Arfa bakon Muzdalifa. Masa'udu ya gan shi ya yi jawabi. Masa'udu yana cewa ya aki kai fa an tabbaita ni ya gani bi kayar Madinati a birnin inji Masa'udu. Dodo attajiri mawaƙin attajirai, saraki mawaƙin sarakai, mai kuɗi mawaƙin masu kuɗi, ka ba Shata kuɗi, ka ba mai kuɗi kuɗi, in kana Shata kuɗi ka hana mai kuɗi kuɗi, ka gana sha'ayi da kuɗi to shi mai zai da kuɗi. Zaki Hizbullahi a gar hasada masu hasada, a gargaban masu gaba, a garkushin masu kushe, a garkin masu kin. Dodo kana kan alkana akan banka bai sanyi ba, alifan kana sai dan uwa Alfazazi. In ba shi ba ka ji ba ya gaji waƙa, ya gaji wani waƙa ba ne ko azanci kamar wani ko basira kamar wani. Shi ba dan uwa Alfazazi ne, irin sasana ne dan uwan Tanimu Dari, dan uwan Shehu Jilazi mai kira. Kaga wa'annan su ne suka yi annabi za su bar duniya sai to Alhaji Shata kai kuma ka zo ka yi mutanen annabi. Shi yasa duk wanda Shata ya buɗe baki a mace shi wallahi ba ta har abada. Ka ƙarfin hali ko da so eh Shata bai ka zama dan aljanna. Zaki dan aljanna, na ce masa dan aljanna da babban murya, ba wai ina mai gori ba ne dan yana ba mutane kujerar maka ko mutum ya zo mai ƙarya ce ya haye ko wani biki ya same ka baka da halin yi ya taimaka maka, ba wani nake masa gori ba. Da dalilin da yasa na ce masa dan aljanna, Nana Fatima ta riga ta yi jawabi, tace kowa ya san mutum dubu mutum dubu suka san shi ba ya tabbata wuta. Shata ka san mutum dubu mutum dubu su san ka dole mai kama da mutane mai taza din ta aljannu ido mai dubun dawi tambari a jika sama'u dugu ko lahira ya jika jirgin sama kuma tun ta san ka zaki mai dogon zamani. Inda Shata ya bani mamaki ya kyara ne mamaki sai a bikin sojoji, bikin kanal mai yaki, ga kanal mai yaki shine an ga kanal Mutala Kurawa, a ƙarshe Musa Yar'adua. Wannan Shata ya bani mamaki ya kyara ne mamaki da aka ce wai ina wanda zai buɗe wannan fili da waƙa, sai aka ce wai sai sarki kiɗa Ishola, kai ne sarkin mawaka Ishola, kai ne sarkin kiɗa Ishola. Na zo na ce menene zaki ka ji wani Haruna Ishola shi sarki kiɗa ba kai ba? Bayan na ce ma sarki kiɗan duniya kace mu rage, nace sarki kiɗan Afirka kace in rage, nace sarki kiɗan Najeriya, ashe a Najeriya ma da wani ɓangare ne wai Haruna Ishola shi sarki kiɗa ba kai ba. Nace to kullun ka Haruna Ishola kada sake jin ka ce kai mawaki tun daga aljini ya sauka. Kada an ce ka mai kafa biyu kaza kake barwa zaki shi ko mutum yake badawa. Zaki da ka harare Haruna Ishola ana gadara akwai azanci da fasaha wajen Haruna Ishola, aka nemi waƙa ka kafin sa aka rasa. Can sai ku kafin sabo sakko tsakiyar fili ya ce maroƙin Shata ku yafe ni, na yi kuskure da ce Haruna Ishola shi ne sarki kiɗa ba shi ne sarki kiɗa ba, amma dai muna roƙo da Allah a bashi ya buɗe fili da waƙa. Saboda haka aka rubuta cikin program cewa hijira ta kaza rana ta kaza za a yi program kuma shi zai buɗe fili da waƙa. Saboda haka da Allah a bashi ya buɗe fili, amma ba shi sarki kiɗa ba. Zaki ka riga ka harare Haruna Ishola, babu Harunan babu kasara babu Ishola ba ka tauna asirin kayan kiɗa. Aka nemi waƙa karkafocin sa aka rasa, aka damu aka da buɗe damu ya buɗe fili har lokaci kusan kuɗe, lokaci kusan kuɗe bai buɗe ba. Har ya samu ya faɗi magana guda biyu rak, maganar ma ba da shafi ango ba ta amarya shi da aka ce ya ma amarya da ango waƙa. Da buɗe baki wasu ya ce indiye indiye watatun watatun indiye indiye watatun, wai abin da yake ba da Hausa wai yaran ku yi a hankali kai watatun watatun ya isa ya isa. Dole da aka ce Hajji Mashara buɗe fili kai ta aikin naka dole mai kama da mutane mai taza irin ta azumi dodo mai dubin dawisu tambari a jika kama urugun ko lahira ya jika jirgin sama ko mutum tsaye ta sanka zaki mai dogon zamani ya azira aljannu dodo. Da Shata ya je Amurka ya zo min da gudurin turanci guda takwas. Kaga na san I'm coming, na san good evening, na san no problem, na san thank you very much, na san no good, na san very good. In ka ban kuɗi na iya 200 naira. Kaga bayan maza maza ba su ga bayan ka ba. Dole mai kama da mutane mai taza irin ta aljannu.
Yayi.